Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar, kashi na 8. A wannan ranar Rehab ta fara shiga studio. Waƙa aiki ne na ɗan lokaci balle ga wanda ta zama jikinsa da kuma wanda bai damu da ta bugu ko ba ta bugu ba. Sai dai a wannan lokacin aiki ne ta samu tare da mutum mai tafe da tsarinsa tsayayye. Sosai ta ringa jin abin na ratsa zuciyarta. A lokacin da ya fara ɗaukan farko na waƙar sai kawai ta lumshe ido har wajen da za ta ɗauka ya zo ba ta sani ba. Sai da aka farkar da ita kafin ya sake ɗaukan. Wani irin sanyi ne salo ya baiwa kalaman da ke cikin zuciyarta waɗanda take rubutawa tana ƙarawa, waɗanda ta ɓata lokaci wajen tsara su idan tana cin su idan tana cikin yi sai ta ji sun faɗo mata suna zuwa. Kalaman sun matuƙar zauna mata sosai. A sanye ta lumshe idanuwanta, a natse ta buɗe bakinta tana riƙe da mic ɗin da ke kunnenta da kuma earphone ɗin nata. Baitin da ke fita da wata irin sassanyen murya a natse ba da argagi ba, dama hakan ya saka shi tsara mata ido cike da mamakinta. Wato sanyin muryarta da yadda take fitar da lafazin ya saka shi mai da idanuwansa shi ma ya lumshe cike da sauƙi da hawa kan turbar soyayya. Da wannan suka ba da lokacin gobe warhaka za su yi bugawar ƙarshe su fitar da waƙar. A lokacin da suka kama hanyar zuwa wajen mai ɗinkinta wanda za ta kai ma rantsatsen les ɗin da ta siya yanzu yanzun nan, ta samu kanta da ƙara sakin murmushi tana jin nutsuwa a ƙasan zuciyarta. Bayan sallar isha'i da kamar awa ɗaya, haka a zabure ta miƙe jin gidansu ya ɗauki shiru daga hayaniyar da ake, kuma ta ji kunnenta na amsa aman cewa Alhaji Sharifi ne, Yaya Sharifi ne, wato ladabin 'yan gidansu kenan idan ya zo, domin bai taɓa zuwa ya tafi bai wawwanka musu mari da miƙa musu maiƙo ko mai kauri ba. Hakan ya sa ba yaro ba babba idan har ya shigo gidan to fa za su haukace da yi masa sannu, inda yake bi ƙofa-ƙofa yana gaishe da bodyguard ɗinsa yana ajiye ihsani har ya je ƙofar su maman Nihad, wanda nan ɗin ma ba shiga yake yi ba. Haka kuma bai taɓa keɓewa daga shi sai ita don su yi zance ba. Yawancin zancen su ta waya ne, sai ko idan ya zo irin haka a haka zai mata maganar da baya iya yi ta waya, ya fi so ga shi ga ta. Cikinta ne ya juya da gudu ta ciki tana barin jiki da tambayar mamanta a yau me ta yi wanda zai iya kaiwa kunnensa. Gaban mamanta ne ya faɗi da sauri ita ma ta ce, "Ke a fitar da kuka yau a gidan nan waye san kun fita?" Ita ma sai da tunaninta ta yi kafin da sauri ta ce, "Wallahi mama sai da na duba ba kowa kafin mu zagaya bayan gida mu dira." Mahaifiyarta ta dafe gaban goshinta ta ce, "Sai ki je ki ji ko ma me, kar ki sake ki yi wani kar ki sake ki karkarwa a maganarki don shi ke tona ki. Ke kam an yi sakarya wallahi idan kika ɓata aurenki sai dai ki zo mu zauna kishiyoyi mu su sako mu a gaba su kashe mu. Dama kamar an cinnawa maganar auren nan wuta, balle ma da suka ga bidiyon kayan can da idona na ga amaryar Alhaji na hawaye." Ita dai katon hijabi ta saka da niƙab da safar hannu da sauri da sauri ta fito falon. A lokacin da ta fito sai da ta ji kamar ta zube a ƙasa don wani irin kwarjini da ya mata. A hankali take takowa har ta ida shigowa, sam ta manta maganar yin sallama sai da ta duƙa murya a kashe ta shiga gaishe shi. Shirin da ya biyo baya ne ya saka ta ɗagowa ta kalle shi tamkar ba a yi ruwanta a wajen ba, haka ya nuna. Hakan ya sa ta shiga tunanin me kuma ya sa yake mata hakan. Take ta tuna ba ta yi sallama ba, hakan ya sa da sauri ta miƙe ta koma can korido ta yi sallama.
Cikin daddaɗan muryar nan tasa ya amsa sallamar tata wacce ya saka ta kuma limshe ido a karo na ba adadi kafin ta iya ƙarasowa cikin falon tana kallon shi. Wannan karon sai da ta ji ta kasa yin tafiyar ƙwaƙƙwaran sakamako idon da ya ɗan ƙura mata kafin ya cire dubansa a kanta yana kallon gefe. A hankali ta zauna tana sakin ajiyar zuciya. Wallahi son shi take yi, ya isa ta so shi ne. Gayan ya gama haɗa komai ne banda halayya. Halayensa ne kawai ba su yi ba. Da gayan nan ba shi da halayya irin ta mutanen da. Da ba ta san irin farantawar da za ta yi ba. A nutse cikin sassanyen murya ƙara narkar da masoyi ta kuma gaishe shi. A hankali ya amsa yana murza ɗan agogo hannunsa. Wannan karan na azurfa. A hankali ya ɗora da faɗin, yaya gida, ya taro? Dan ya kula gidansu fa ya gama ɗaukan al'umma, masha Allah. Sai da ta wani ɗan fari da idanuwanta kafin ta amsa mashi. Ɗan murmushi yana cire dubansa a kan fuskarta. Can ya ce, Nihad, kin tabbata kuwa kin cancanci zama uwar 'ya'yana? Kin tabbata kina da turba abubuwan da na hana ki? Irin yawo su fita ba rufa, su biye-biyen ƙawaye da shirme. Gaba ɗaya sai ta ji kamar ya gama sanin ta fita ba rufa ne yau. Kanta ta durƙusar tana matse fitsarin da ya tarar mata a mara. Sai da ta rawar jarumta da ƙyar ta iya faɗin, insha Allah duka ina kiyayewa. Ajiyar zuciya ya saki, dama ya san ba za ta fita ba yau, duka-duka auren su saura kwana 9 fa, ina za ta je ba ta faɗa masa ba. Ya tabbata aikin su Nura ne siyan wani abu ya ta ya tabbata ta aiki su Nura ne siyan wani abu da ya ga alert a wayarsa. Hakan ya sa ya sakar mata lallausan murmushi yana miƙewa tsaye. Damin kuɗi ya ajiye a gefen kujerar da ya zauna kafin ya mata sallama ya fice a falon gaba ɗaya. Da ido ta raka bayansa haka kawai a zuciyarta ta shiga tunanin anya kuwa wannan zai iya ruɓewa a gabanta? Kai, abin da da kamar wuya. Wannan mutumin a haka anya zai iya aikata kwanciyar aure ma kuwa? Ɗan murmushi tai tana kaɗa kai a ƙasan zuciyarta tana ƙara godewa Allah da duk iskancinta ba ta taɓa kwanciya da namiji ba, sai dai kawai iskanci na daban wacce ba ta ganin a can baya ta yi shi. Daga baya ne ta ajiye komai don ta lura idan ba natsuwa ta yi ba maganar ta da Sharif haka kawai wani sa'in sai ta yi farkawa tsakiyar dare ta hau online sai ta samu kanta da tunanin yaya tashi take. Hankali kwance ake ƙara shirin ɗaurin auren da ya kama gobe da safe, wanda iya ɗaurin aure ne za a yi a ranar, sai wunin da za a yi ana wa'azi, sai ko kawo amarya ɗakinta. A washegari ne ya kama dinar Mazas ɗin wanda dukan shirin da ya dace ɓangare ya ɗauka ya ɗauka har da na mamaki, wanda a wannan tsarin shi uban tafiyar bai san komai ba. Asali ma abin da ya sani shine mama za ta yi dinner wanda ta ce dole sai ya halarta da matar shi zai dan ya san wa'azi ne za a ƙara yi a wajen daga shi har ita na haƙuri da zaman aure, zaman su na aure. Kai, akwai fa ƙura. Babbar ranar farin ciki a halin gidan Sharif Ibrahim Mu'azzam ya faɗo ranar Juma'a a lokacin da aka tashi da masallaci aka ɗaura aurensa a kan sadaki 20,000 wanda ya girgiza al'umma, ya burge dubban masu kuɗi suka yi sha'awar lamarinsa. Ya yi don samun albarkar aurensa, sannan ba wanda ya ga kayan auren matarsa. Daga nan suka zame a cikin balbalin gidansu ƙasar rumfuna inda abbansu ya Sheikh da manya-manyan malamai suka haɗu, aka wuni ana wa'azi da sauka Alƙur'ani. Aka wuni ana fitar da abinci daga cikin gida ana sadaka da neman albarkar auren. Mutanen gidan an wuni cikin farin ciki, sun wuni suna sakawa suna fiddawa suna farin ciki ranar. Ɓangaren da aka shirya wa amarya wanda ko tsinke nata ya ce ya yafe Ya kashe kuɗi ya zuba mata setin gadaje 'yan gaske har uku da kayansu. Ya cika mata kicin da kayan masarufi na mamaki. Waya haka zuwan za su yi wata 2 ne a tare da mahaifiyarsa kafin ya maida ita gidan da aka gina da sunanta. Tana so shakuwa da soyayya ta ƙullu tsakaninta da mahaifiyarsa da 'yan ƙannen shi. Gidan su amarya kuwa an wuni ana biki na garari, masu kiɗan ƙwarya ne suka wuni suna kaɗawa, inda uwar amarya ta dinga juyawa tana rawa hagu da dama, sai kwashin kiɗan ƙwarya ake. Daga ƙarshe aka ƙare da neman bugawa da ƙanwar mijinsu, wacce ta faɗan cewa ita ta rasa gane hauka irin na matar yayanta, sai abu take na marasa hankali bayan kuɗin da ake magana a kai su ba su gani ba. Ai dan 'yar kyautar da ake musu in an zo ba shi ne bajinta ba, su idanuwansu ba su gani a ƙasa ba. Sai dai a lokacin da aka kai amarya bakinsu sai ya mutu, ya kasance suna zara ido da kallon ikon Allah. A lokacin da aka buɗe musu ɗakin da aka tile akwatunan ta ƙarara waɗanda bai ma ba ma su duka ba ne aka wani ɗauki ba daɗin har da amarya wacce ta kori 'yan baƙin ciki ta daddage ta rangaɗa guda tana bin ɗakin ta da kallo. Wayyo daɗi, ta rasa ina za ta saka kanta don farin ciki. Hajiya Rukayya ce ta saka ta a ɗaki ta yi abin da suka amsa a wajen boka. Sannan ta faɗa mata cewar ta kula ta tabbatar komai ya wakana a yau, idan ba haka ba ana iya yin asarar kuɗi. Sannan ta kula ba ita ba sakarwa ƙannen nan nasa fuska kar su samu damar ta a tun yanzu. A ɓangaren mama da 'ya'yanta sun yi farin cikin ganin wannan ranar. Kowa na kusa da shi yana taya shi murnar rana irin cikin rayuwarsu. Mama ƙawayenta 'yan makarantarsu da ƙawayenta 'yan anguwa da ake zumunci da su sun zo an wuni ana godiyar Allah, suna shiryawa ranar gobe wato ranar dina, inda kowacce ke murna wannan rana tare da fatan zuwanta lafiya. Ɓangaren Oga Taufik kuwa wani irin shiri yake yi wa ranar nan ta gobe. Rabonsa da gidansu tun ranar da ya shafa saukar farko ya ɗaga ya je wajen mai ɗinkinsa, wani irin zumuɗin ranar nan yake yi. Wani irin farin cikin son ganin ranar yake, bai san shi ne sarkin marasa sanin ciwon kai ba, bai san me ke damunsa da yarinyar ba, amma yana son kusanci mai ƙarfi tare da ita. Da a ce zai iya kokawa da Sharif ɗin gidansu da ya tara Aradu da kansa, da a ce zai iya duban Sharif ido cikin ido ya ja kokawa da shi, tabbas da ya kwatanta damar yin hakan. Amma ko ba komai, addu'a yake yi. Ya tabbata idan alkhairi ce Allah ya tabbatar masa da nasa mafarkin. Wasu rantsatsun ɗinki ya amso masu shi da yayansa a wajen mai ɗinkin yayan nasa. A lokacin da ya ɗaga tufafin sai kawai ya ringa sakin murmushi. Yadin kalar baƙi ne mai duhu sosai. Yadin ba shi da wani haɗi, kalarsa ne baƙi, sai dai wani irin laushinsa da ke nuni da tsadarsa da ajinsa. Ga riga da 'yar ciki aka musu da ɗan zubi simfil na zare mai ruwan ash mai duhu. Hulunan su kalar ash mai duhu ne sosai sai ɗan baƙi-baƙi a jiki, wato hulunan da ya oda aka yo. Hulunan ga wanda ya san hula zai yi kallo ne cike da sha'awa, sai takalma masu ruwan huluna, takalman sun haɗu iya haɗuwa, sau ciki ne har da safa baƙaƙe ne Sadiq mai zuwa da agogo masu masifar tsada. Gif ne da ya tanadarwa yayan nasa wanda yake so su saka gobe wajen dina, sai dai ya gama sarewa da ya hango shirin yayan nasa. Ya tabbata gaba ɗaya hasken fatar nan ta yayansa ta ɗauki suturar nan an ƙare. Yana tsoron 'yan matan da abokanansa suka gayyata, wato 'yan matansu su faɗa a soyayyar yayansu. Ango ya yi daren shigowa gidan amarya domin sai da ya je kasuwa kan dole kafin yake shigowa gidansu. A lokacin da ya zo direct ɓangaren amarya ya fara shiga. Daga falo ya ja ya tsaya ya ma Yana amsa gaisuwar ƙanwarta, wato Nurat, da ke gaishe shi tana murmushi. Daga nan ya tambaye ta idan komai ƙalau, ba su buƙatar komai. Amsar da ta bashi gamsasshiya ya saka shi man sallama, ya juya da faɗin sai da safe. Wanda hakan ya kusan haukata 'yan matan biyu, suka ringa masifa wa junansu, suka yi kiran mamansu, wacce takaicin hakan ita ma ya hana mata magana. Asale ta ce, Da waye ce ku saka abin yau? Yaya zai tare da ke a yau bayan shi ne babba a gidansu kuma gidan ɗauke da mutane yake? Shin ke kina manta halin miskinanci na gyatumin da kika aura ne, ko kin mance ajizanci irin nasa? Sha nawa so nawa za mu zuba masa abu a abinci ya ci ya ƙi ci? Sai ki san yadda za ki yi, kar ki kama ruwa daga nan har ya neme ki, don kin sani sarai cewa bokan ya yi kar ki kama ruwa ko da kin yi fitsari. Nan ta kashe wayar cike da jin haushin Hajiya Rukayya da 'ya'yan nata dukansu, don su ma sun fara wasa da ƙoƙarinsu na son riƙe wuyan Ibrahim ɗin. A lokacin da ya kasance a kan sallaya bayan ya gama dukan ibadun da ya zame masa jiki, sai ya samu kansa da lumshe idanunsa, yana mai jin wani irin girma na ƙara hawansa mai tafe da farin ciki. Yau dai shi ma ya zama magidanci, daga yau zai ƙara zama babba a gidansu da gidansa. Sam bai yi maraicin uba ba, domin iyayensa da 'yan uwa da abokan arzikin mahaifinsa na tsaye a kan har zuwa wannan lokaci. Da yawa sun ce sai sun halarci taron mamansa kafin su tafi, hakan ya ƙara saka masa farin ciki da nutsuwa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.